Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Wata Hanya kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir. Ba zan yi musu ba dan ba mu da yanda za mu sai hakan, Firdausu ta faɗa tare da juyawa ta nufi hanyar fita. Umma ta ce, Allah sarki Ma'arufa, da bani da ke da ban san yanda zan yi ba. Miƙewa Ma'arufa ta shige ɗaki, don kuwa irin maganganun nan na Umma ƙuntata mata suke yi. Sai ta ji zuciyarta na raya mata abubuwa kala-kala. Ɗaya bayan ɗaya suka yi fakin, sannan suka nufi hanyar shiga cikin gidan. Shahmir ne a gaba, a cewar sa ya ƙagara ya je ya ga masoyiyar shi. Cak ya tsaya da tafiyar saboda wani mugun gani da idanuwansa suka yi. Ido suka zuba wa mutumin da yake shirin fitowa daga cikin gidan mamaki. Rai ɓace Shahazib ya ce, Alhaji Basir Boza, a matsayin wa da wane nufin ka shiga wannan gidan? Cikin duniyanci Alhaji Basiru Boza ya ce, a matsayin babban baƙo a wajen Hajiya A'i. Mahaifiyarku ita ce ta yi min baki akan wata rana dole sai na zo na nemi taimakon ku. To kuma sai gashi yanzu lokacin ya zo. Na san ba za ku tsaya ku saurare ni ba, shi yasa na yanke hukuncin haɗuwa da ita. Da na yi niyya ko a gidana ko a wani guri da bai shafe ku ba zan iya haɗuwa da ita, amma da na ga abin duk na gida ne sai na ce gwara na yi tattaki na zo har gidan naku. Magana ce mai muhimmanci, don haka ku shiga ciki za ta gaya muku. Daga haka ya raɓe ya wuce, ko waiwayensa bai ƙara yi ba. Cike da zafin zuciya Shahazib ya ce, kai yasa lalle akwai baƙin bala'i wallahi. A tsawace Shahazib ya ce, kul, kar na ƙara jin kalmar bala'i a bakinka. Shahazib ya ce, amma ai ka ji abin da ya ce ko? Wai har ma tutiya yake zai iya haɗuwa da ita a wani gurin. Mahaifiyarmu ce fa, wannan fa cin mutunci ne da zubar da kima. Shahabir ya ce, ƙarami mu je ciki don Allah. Raɓe su suka yi gefe, shi kuma ya shiga gaba. Momi ta miƙe kenan da nufin komawa sama ta ji sallamar sa, hakan yasa ta fasa tafiyar, tana murmushi ta ce, sai yanzu ake ganin ku. Ko kallon inda take Shahabir bai yi ba, da yake da umarninsa suke aiki, su ma ba su saurare ta ba suka wuce shashin su. Komawa ta yi ta zauna, ya salam ta faɗa game da dafe kai. Ina ta ce, turƙa shi, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Yau gashi ke ma kin jawo ruwan dafa kanki. Rintse ido ta yi da ƙarfi game da girgiza kai ta ce, na san dama hakan za ta faru dole, amma me yasa? Ina ta ce, Allah dai ya kiyaye na gaba. Yau dai kuwa wannan mutumi ya gama lalata miki farin ciki, amma da bai zo irin wannan lokacin da ya san za su iya dawowa ba. Cike da damuwa Momi ta ce, inna ki yi shiru don Allah, surutun naki ƙaramin zafi yake, ƙara min zafi yake. Inna ta ce, na ma yi ai ni na tafi madafa. A sashin su Shahazin ne ya ce, lalle ashe watan targaɗa duk wani abin da mutumin can yake takama da shi ya kama. Shamir ya ce, wallahi 100% ina bayan ka, wannan fa babbar ƙalubale ne a gare mu. Shahazin ya ce, shi yasa lamarin yake ɗaure min kai, na rasa wannan baƙin tsafin ya yi wa Momi da har take zama da ta saurare shi. Mitar abin da ya faru suke cikin ɓacin rai game da damuwa. Shahabir kuwa ko ufan bai ce ba. Shahazin ne ya ce, inya Shahabir kenan, magana fa muke ta yi amma ka ƙi cewa komai, ka biye wa wannan karen. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, ta yiwuwa shi karen idan na ce ya yi shiru ba zai ƙara magana ba. Shamir ne ya gyara zama kafin ya ce, ni da muna sa surutun nan namu duk ba wanda ya hau ƙa'ida. Faɗa mana me ya kamata mu, umarninka kawai muke jira. Shiru ya yi na ɗan lokaci sannan ya ce, Umma tana buƙatar zuwa Saudi Arabia don gudanar da ibada. Murmushin farin ciki ne ya bayyana akan fuskar Shahazib, ya lumshe idanuwansa game da cewa, kayi kyan kai yaya. Kafin ta dawo mun gama yarfa masa rashin mutunci. Murmushin gefen baki Shahabir yayi kafin ya ce, cikin hanzari nake son a yi komai. Auta Shahazin ne kamar an gama ne boss. Duk yanda kace hakan ce za ta faru. Momi ta kasa zaune ta kasa tsaye, bata da mafitar da ta wuce janye bakarta don shine kaɗai maslaha tsakaninta da fusatattun 'yan huɗunta. Ta daɗe tana kai kawo kafin ta danne shakkar Alhaji Boza da take yi ta turawa lambar sa kira. Zaune suke suna hira cike da farin ciki. Alhaji Boza ne ya ce, ai tattaunawa ta yi nasara, don kuwa yanzu ina gab da kaiwa gaci. 'Yan huɗun nan su ne na kasu akan komai nawa. Yanzu ba da mafita illa haɗewa da su. In dai suka dawo jikina to ko president nake son zama sai na zama ƙarewar kafuwar siyasa. To na san ba za su saurare ni ba, don haka na yi musu ta manya, na je na samu uwarsu. Kuma kun san Hajiya Aisha ta take ba za ta iya ƙin karɓar umarni na ba. To tunda ba kangararru ba ne suna jin maganar ta, kin ga idan ta sa su za su yi shikenan. Ni kuma masaki na ya cika. Yes dad, wallahi ka mugun yi min. Ashe zaka iya yin haka? Ka bari na zauna ina ƙarar da tunanina akan ta inda zan biyo musu. Oh, thank you dad. Safiyan yayi magana cike da nuna farin ciki.
Cike da nuna farin ciki da murna akan maganar daɗin nasa, Alhaji Boza ya ce, "Hajiya uwar gida ran gida, baki ce komai ba." Wani yalwataccen murmushi mai cike da shu'umanci ta sake game da cewa, "Ka yi amfani da damar ka kuma wanda ta dace. Na yi shiru ne saboda ɗana yana magana. Dole ne ka samu lambar yabo a gurin kowa ma bare a gurina. Ɗaukaka da ci gaban ka ai duk nawa ne, domin kuwa ni na haifi magadanka. Babu sauƙi a cikin lamarin yaran nan, don haka sai ka yi da gaske Alhaji. Kar ki damu, na karya lagonsu." Shiru yayi saboda wayarsa da ta fara tsuwa, kuma yana ɗauka ya ga sunan A'i yana yawo a kan wayar. Ɗan tsaki yayi ya ce, "Kin ga wai kira take yi, ko me za ta ce? Ni ba ma zan ɗauka ba." Safiyan ya ce, "A'a Dad, baka san me za ta ce ba, gara ka ɗauka." Sai da ta katse wani kiran ya shigo sannan ya ɗauka game da sallama. Addu'a ta ɗauki a bakin Mummy lokacin da Alhaji Boza ya amsa kiran. Ajiyar zuciya ta sauke cike da ƙarfin hali ta ce, "Na kira ka ne domin na sanar maka na janye alƙawarin da na yi maka. Na fi shakar ‘'ya'yana akan ka. Kai ta yiwuwa wata ‘'yar alaƙa ce ta haɗa mu, amma su su ne komai nawa. ‘'Ya'ya, iyaye, ‘yan uwa, abokan arziki su ne farin ciki na kuma su ne rauni na, don haka ba zan faɗa musu wata banzar maganar taka ba." Daga haka ta katse kiran. Kamar saukar aradu haka Alhaji Boza ya ji saukar maganar Momi. "Shikenan, yaran nan sun ƙara tarwatsa min muradi na," ya faɗa game da zame hular kansa cike da kiɗima da rashin sanin makama. Dogon tsaki Mom ta buga kafin ta ce, "Ashe duk a baki ne ba iyawa kai ba, to ka ji sakamakonka. Yo dama waɗannan 'ya'yan kamar 'ya'yan fata, haihuwar 'yan huɗu lokaci ɗaya ai daga ji ba alkhairi a cikinta, bare aka samu yara masu taurin kai da tsaurin ra'ayi. Uwa uba shu'umanci, sun tara daula, sun tara kuɗi da dukiya, sun haɗa duniya. Da can Alhaji Boza kawai ake magana akan kasuwancin komai, amma yanzu kowa double two star, ba irin kasuwancin da ba sa yi da kuɗi. Kowa yanzu ya ko ba irin kasuwancin da ba sa iya da kuɗi. Ai kai ka zama kafaffiyar rijiya, su kuwa shakundum ne. Na ji haushi ma raunar da na fara yi kafin na tabbatar da nasarar taka. Yanzu 'yar siyasar ma da zaka yi ka zama wani nema suke yi su toshe hanyar. Allah wadai da wannan abin." Daga haka ta bar musu wajen a fusace. Da ido suka raka ta kafin Sufiyan ya ce, "Kaga dai ran Momi ya ɓaci yanzu, daidai kenan. In ba za ka iya da su ba, ni ka bar ni da su Dad, wallahi cikin satin nan za a daina faɗan su a duniya." Alhaji Boza ya ce, Faɗan bikin ba bikin ba ne Sufiyan, shine sunan su, ko ganin fuskar su ba zai sa ka gane su ɗin su waye ba. Mu bi su da sigar yaudara da kinsar kasuwanci, amma idan ka ce ƙarfin ƙafa za ka yi musu, to tabbas za ka ga yadda reshe zai juye da mujiya. Yanzu ka kwantar da hankalinka, dole daular za ta bar hannunsu ta dawo nata. Duk yanda zan yi sai na yi hakan ta faru." Safiyan ya ce, "Ka yi alƙawari da na yi alƙawari da duk abin da na dogara da shi sai na cika maka burin ka ɗana. San bana ƙaunar ganin dariyar ko farin cikin su Dad." "Kar ka damu, lokacin ka zai yi Sufiyan." Miƙewa Sufiyan ba tare da ya ce komai ba ya bar wajen. Da sallama Momi ta shigo bedroom ɗin nasu. Shahzan yana kwance ya yi matashin kai da cinyar Shabir, yayin da shi kuma yake duba takardun. Shahmir da Shahzib kuwa da na dannan waya suke. Ciki ciki Shahzib ya amsa sallamar. Ta ƙaraso cikin sanyin jiki ta ce, "Yau kun ƙi saurarar kowa inya Habir ƙarami." Shahzib ya ce, "Ai ya fi mu sauƙin kai mama, shi yasa kin fi riƙe sunan shi. Wai akan me zaki bar wancan kayan dattin ya shigo mana cikin gida? Kina ji har faɗe yake zai iya haɗuwa da ke a duk inda ya ga dama. Wannan ai ɓata suna ne." Jariri Shahmir kenan ya ce, "Ai ni tambayar ma me ya zo ya gaya miki?" Cike da damuwa ta ce, "Haba, ku tsaya ku fahimce ni mana. Ni fa ba ni nace ya zo ba, na zo ba ni nace ya zo ɗin ba, kuma ba wata magana ce ta shiga tsakaninmu ba. Alfarma ya zo nema a gurin ku, kuma da na san ba za ku yi ba da na gaya masa ba zai yi ba. Shikenan fa, yanzu daga ni sai ku, ba maganar kowa a tsakaninmu." Auta Shahazin ya ce, "Don tabbatarwa ya zama dole sai kin yi nesa da mu Ummi. Ki yi haƙuri fa, Inyan ya ba mu umarnin shirya miki tafiya Saudi Arabia, kuma ba buƙatar ƙarin shawarwari." "Subhanallah, wai duk na me haka Inya?" Shabir ya bata amsa da cewa, "Na ba ma son Alhaji Boza a tare da mu ne. Ke kuwa Ummi kin kasa gane cewa asalin maƙiyinki ne mutumin nan." Amma Shahazib da sauri ya katse ta da cewa, "Kin fi kowa sanin na tsani na yanke hukunci a ki ɗauka Momi." Ya ɗaga ta yi game da cewa, "Na sani kuma zan je, amma duk da ba wannan ba. Ku daina fushi da ni, ku yi haƙuri, ba zan kuma sauraron shi ba in Allah ya so. Waye ya isa ya yi fushi da jarumar uwa? Ko waye ya tuba yake ummi mu?" Shamir ne ya yi magana cikin fara'a. Shazan ya ƙara da cewa, "Kansa bisa wuyansa ya a yafe shi mama." Murmushin farin ciki ta sako, don kuwa yanzu ta tabbatar komai ya wuce, sun sauko daga dokin zuciyar tasu. Shabir ne ya ce, "Momi zauna mana." "A'a, ba zan zauna ba, na bar inna tana jira na, nace mata ba zan daɗe ba. Mu je in raka ki," Shazin ya faɗa tare da durowa daga kan gado. Da sauri Mamin Shukuriya ta fito daga kicin tana Tana amsa sallamar da ake kwalawa a tsakar gidan. Sannu da zuwa Hajiya, shigo mana. Kun tsaya daga nan? Ina can ina girki ne, hankali na yayi nisa. Mami ta faɗa cikin nuna girmamawa ga Hajiya Dada. Cikin takun isa da ƙasaita ta ƙaraso ta zauna, sannan ta ce, da yake ba gurin kowa ma na zo ba, gurin ƴata na zo. Tana ina? Malik zai dawo gida, don haka ina so da zarar ya dawo abincin matarsa zai fara ci. Sabida haka da ita zan tafi, maza maza ki shirya min ita. Cikin sanyin jiki mami ta ce, ta je gurin aiki kuwa Dada, amma ki yi haƙuri, tana dawowa ba zan bari ta ɓata lokaci ba, zan sa ta taho. Murmushi Dada ta yi game da cewa, ki tabbatar yau ta kwana a gidana. Daga haka ta nufi hanyar fita ba tare da ta amsa gaisuwar da mamin take mata ba. Zaune take a takure, ta haɗe kai da gwiwa, kuka take sosai wanda har ya jaza mata ciwon kai. Tana ji Umma ta yi sallama, sai dai bata da bakin amsawa, don kuwa kukan ba zai bari bata dama ba. Da sauri Umma ta zo ta zauna kusa da ita tana tambayar abin da ya faru. Cikin kuka ta ce, Umma, ni ba zan kuma zuwa wannan aikin ba. Umma ta ce, to me yasa Ma'arufa? Wani abin ne ya faru? To Umma, ba su da aiki sai cin mutunci da wulaƙanta ni, kuma ni ina aikin da aka sani sosai. Ki ce wa dillaliya ta nemo min wani gurin, ni ba zan iya da nan ba. Kamar Umma za ta yi kuka ta ce, Ma'arufa, ke fa ba kowa bace, baiwar Allah ce kawai. To me yasa zaki tashi hankalinki dan suna yi miki haka? Ki yi haƙuri ki daina kuka, wata ran fa sai labari. A ganina in dai ba za su tauye maki haƙƙinki ba idan kin yi aikin ki ba, ba komai ba ne dan sun yi duk wannan abu. Ma'arufa, ni dai ban goyi bayan hakan ba. Idan kika bar aikin nan kenan ya za mu? Firdaus ta ce, Umma, ni in ba za ta iya ba sai a kai ni can in ci gaba, don haka shine rufin asirinmu. Shiru Ma'arufa ta yi tana nazari kafin ta ce, Umma, cin mutunci akwai ciwo, amma dai zan ci gaba da sabida ku. Ke kuma Firdaus ki ci gaba da zuwa islamiyyar ki kawai, ni tunda na yi karatu ke ma sai ki naki. Murmushin farin ciki Umma ta yi game da cewa, Allah ya miki albarka Ma'arufa. Amin suka amsa. Ma'arufa ta koma ta kwanta, su kuma suka ci gaba da hirarsu. Cikin rawar kai irin nata ta yi sallama, bata jira amsa ba ta ci gaba da kwalawa mami kiran. Kusa da mamin ta zauna ba tare da ta yi duba da yanayin da damuwar da take ciki ba, don kuwa san bata ankare da hakan ba. Tana dariya ta ce, Mami, yau ko kin saurare ni? Mami ta girgiza kai alamar a'a, ta ci gaba da cewa, na so sauraron ki amma Allah bai yi ba. A daidai lokacin ne nake ga Hajiya Dada ta shigo. Ras gabanta ya yanke ya faɗi, baki buɗe take kallon mami cike da fargabar abin da zai fito daga bakinta. Malik zai dawo shine tace yanzu yanzu ki tafi gidansu, da ita ce ma za ta biya ta ɗauke ki. Malik ɗin ne fa ɗan iska ne wanda bai son dokokin addini ba mami. Shikenan farin ciki na ya ƙare, yanzu na san abin da za a yi min ko matarsa ta aure albarka. A bari mana a ɗaura auren nan, sannan ko me za a yi sai an yi. Ni wallahi mami ba zan iya jurar wannan rashin darajar ba. Ni rayuwa nake mai ci rashin darajar rayuwa ba. Ni rayuwa mai farin ciki nake so da nishaɗi. Ina tare da ƙannena a gidanmu, kawai sai a maida ni wajen wani Malik. Ba Dada ba, dan ba Dada ba. Allah ya sa da sauri mami ta katse ta da cewa, ke yi shiru, ba kya cin cikin nutsuwarki ne? Ko mahaifinki fa ladabi yake yi ga dukkan kalmar da ta fito daga bakin Dada, akan me zaki dinga faɗan maganar son ranki akan ta? To ba da ni ba, ba zan watsa wa tarbiyyar da tsari da iyayenki suka taso akai ba. Maza maza ki shirya ki tafi, cewa ma ne mata ba za ki zauna ba, zan tafi da ke. Haka ta tashi har lokaci kan ki tashi kan lokaci ya ƙure. Jiki a sanye Shukuriya ta tashi ta fara harhaɗa kayanta, don kuwa ta san ita da dawowa gida sai lokacin da Malik ya bar ƙasar nan. Tana yi tana sharar ƙwalla har ta kammala shirin da ta fito ta yi wa mami sallama, sannan ta ɗau hanyar gidan Hajiya Dada. Sannan ta ɗau hanyar gidan Hajiya Dada. Ɗaya bayan ɗaya suka gama shiryawa cikin ƙananun kaya, riga da wando baƙaƙe, sai pickup wanda take taimakawa wajen ɓoye wani sashi na fuskar su. Shabir ne yayi hanyar da zata sada shi da sashen Momi yana cewa, Shahazin, ɗauko mukulli guda ɗaya. Shahazib ne zai yi direbin. Ba musu ya nufi inda mukullan motar suke. A parking space ya same su har Inna da Momi wanda ta kammala shirinta na tafiya. Hankacin fari Shahazin ya wurga wa Shahmir tare da cewa, karɓi wannan ka ɗaura, ni ma dan kar da har na manta sai da na tuna sannan na ɗauko. Karɓa ya ɗaura akan karan hancinsa, sannan ya ɗora baƙin tabarau ɗin da ke riƙe a hannunsa. Hakan ya sa kamarsa ta ɓace ɓat, kamar yadda Shahmir ya yi shi ma Shahazin haka ya, sai da suka zama su biyu Shabir da Shahazib, kuma iya tabarau suka saka su ma sai suka zama 'yan biyu. Momi ce ta kalle su game da cewa, dan Allah ku kula da junanku, idan bana nan kar ku yi wauta, ko me Alhaji Boza zai yi kawai ku ji shi ku kalle shi, kar ku biye masa, dan ni ina tsoron illata min ku, dan ba Allah a ransa. Murmushi Shahabir yayi ba tare da yayi magana ba. Shahazin ya ce, haba haba, ai shi ma ya san iya gonarsa ko ya Sha giyar wake ba zai hauro tamu ba, don mu 'ya'yan yau ne ba na da ba. Mu mun fi shi lalacewa. Mummy ta ɗan murmusa sannan ta ce, shikenan, mu tafi ko? Gyaɗa kai Shahzib ya yi kafin ya zagaya mazauninsa na direba. Suna gama shiga ya ja motar. Da kuka suka rabu da Momi, tana matuƙar son su da son kasancewa tare da su, amma gashi ta sanadin Alhaji Boza su da kansu sun sa ta nisanta da su. Dukansu zuciyarsu babu daɗi, su ma ba son ransu ba kasancewar ba sa tare da ita suke ba, dan dai ba yanda za su yi ne a cewar su, tunda ya fara da haka nan gaba har abin da ya fi wannan zai iya zuwa ya juye a kanta. Suna gab da shiga motar wani matashin saurayi ya kira sunan Shahabir. Cak ya tsaya kafin ya waigo don ganin wanda ya kira sunan nasa. Cikin sauri ya ƙaraso wajen yana far'a ya ce, "Yaya, ni ne Sa'ad, ina za ku je ne ko wani kuke rako?" Dogon tsaki Shahabir ya doka game da watsawa Sa'ad wani shegen kallo mai cike da ƙyama da ƙiyayya. A take annurin kan fuskar Sa'ad ya gushe lokaci ɗaya dai jiransa ya ji ya raina kansa. Bai fasa ba, don hakan ba shine zai kawo ƙarshen muguwar ƙiyayyar da ke tsakaninsu ba. Cike da shishshigi ya kuma cewa, "Yaya, yaya Shahazin." Kasa ƙarasawa yayi saboda ɗaga masa hannu da Shahmir yayi cikin haɗe fuska da nuna ƙiyayya a zahiri. Yana kallon su suka shige mota suka bata wuta. Baki ya saki yana bin inda suka ajiye motar da kallo. Takaici da baƙin ciki ya cika masa zuciya.